Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin A Rashin Sani wanda Amina Slimzi ta wallafa. Galadima na riƙe da kan Fatima, duk yanda ya so ƙona Yohana abu ya gagara. Duk irin azabar ayar Allah da yake sha ya ƙi matsawa, sai ihu take yi. Faruk na tsugunne gabanta, bai san yana hawaye ba. Tausayinta da tsananin ƙaunarta na ratsa sassa da jijiyoyin jikinsa. Gashi kanta ya rufe gefen fuskarta. Ya tsira wa ɗan pink ɗin lips ɗinta idanu yana kallo. Haske ne ya mamaye cikin ɗakin, wanda bayan Yohana sai Galadima suka gani zumbar. Yohana ya miƙe zaune yana nuna ƙofar shigowa. "Kar ka shigo, menene ya zo da kai nan? Na gargaɗe ka baka ji ba ko?" Dukkaninsu juyawa suka yi. Anwar ne ya tsaya a bakin ƙofar ya harɗe hannuwansa a ƙirjinsa. Rumaisa kuwa tab ta cika tana kallon yadda Faruk ke riƙe da Fatima. Aisha kanwar Faruk dai kuka take yi na tsananin tausayin Fatima. Atishawa Fatima ta yi guda uku, take ta dawo hayyacinta tana bin su da kallo kamar wacce ta farka daga bacci. Ta kasa magana, sai kallon Faruk take yi tsugunna a gabanta yana hawaye. Sannan rabin jikinta na jikinsa. "Ai sai ka sake ta ko? Ko ka manta a gidan mahaifinka kake rungume da wacce ba muharramar ka ba?" Rumaisa ta yi magana cikin fushi, ya ɗago idonsa ya sauke sa kanta, ya jefe ta da wani irin kallo, idonta cike da hawaye. Galadima ya ce, "Tabbas Fatima ta farka, amma wannan shaiɗanin aljanin ya tabbatar mana da cewa in har Fatima ta farka to ba za ta taɓa farkawa da hankalinta ba, da hauka za ta tashi, hauka na har abada." Shewa Rumaisa ta yi ta share hawayenta da ke ƙoƙarin zubowa tsananin kishi ta ce, "Bari in daina ɓata lokacina akan mahaukaciya." Fatima ta zuba mata ido ta juya ta kalli Anwar wanda ya kafe ta da ido, gabanta ne ya faɗi. Shin yanzu ta yaya za ta ɓullo wannan al'amarin? Tabbas cikin hankalinta ta farka, ba ta yi hauka ba da hankalinta, amma ba za ta taɓa nuna musu da hankalinta ba. Ta jingina da jikin bango, bakinta ya motsa a hankali. Da sauri Faruk ya zabura ya ce, "Galadima, Fatima na magana, ni na san bata haukace ba, ba taɓa haukacewa ba." Girgiza kai Galadima yayi ya juya ga Anwar ya ce, "Duk yanda na yi ƙoƙari a kanta ban samu galabar barinsa jikinta ba. Sai da taimakonka, tabbas akwai wani annuri a tare da kai, akwai wata baiwa ta sirri a tattare da kai, na tabbatar in har za a raba ta da aljanin nan to tabbas sai da taimakonka." Faruk zai yi magana, jakadiya ta zo kiransa ta ce, "Yarima, mai martaba na buƙatar ganin ka, kira na gaggawa akan wannan mara lafiyar." Shiru Faruk yayi, ransa ya ɓaci da kalaman Galadima. Ta yaya zai ce ba za ta samu lafiya ba sai da sa hannun Anwar, wanda yana gab da raba shi da Fatima? Da zarar likita ya iso daren yau zai tabbatar masa da jaririyar Rumaisa 'yar wane ne. Wuce shi yayi ya fice. Galadima ya yi shiru ya tofe Fatima da addu'a sannan ya bar ta tare da kuyangi waɗanda aka naɗa domin kulawa da ita. Anwar ne ya shigo ɗakin ya tsare Fatima da ido. "Fatima, ban so a ce kin rasa hankalinki ba Fatima, me yasa zaki yi min haka? Me yasa kike neman kuɓuce min Fatima? Ta yaya kika kawo kanki gidan nan? Ta yaya zan fara sanar da daɗi na ni da Faruk abu ɗaya muke so, wanda yanzu haka suna tare da mai martaba akan maganar zuwa ɗaura aurenmu da ke?" Hawaye ne suka zubo wa Fatima, tausayinsa ya kama ta, ita kanta tana buƙatar sanin yadda aka yi ta zo masarauta. Babu mai bata wannan amsar sai Faruk ko kuma ɗaya daga cikin mutum biyu, Rabi'a ko kuma ummanta. Ganin tana hawaye ne yasa ya ce, "Ki daina hawaye Fatima, ba zan taɓa sarewa akan samun ki ba." Faruk ne da wata baiwa suka taho, yana gaba tana biye da shi da kunun gyaɗa lafiyayye da rufaffen kwano irin na gidan sarauta a tire ta riko a hannunta. A tsugunne tarar da Anwar gaban Fatima tana hawaye tana kallon sa yana zuba surutai. "Ya kamata ka daina keɓewa da matar da zan aura, ka gane ko? Ka bani waje na ciyar da matata na kula da ita." Fuskar sa ɗaure yayi maganar. Anwar yayi murmushin takaicin kiran dadinsa ya gani, ya san akan maganar zuwa gidansu Fatima ne. Ta yaya zai sanar masa da Fatima na nan masarauta? Ya miƙe ya fice. Faruk ya yi ƙwafa ya kalli Fatima, wadda ta bi bayan Anwar da ido, sannan ta juyo ta kalle shi ta lamshe ido. Hararta yayi ya ce, "Ina gab da raba ki da shi, na tabbatar ba kya cikin hankalinki." Marmishi ta yi a zuciyarta ta ce, "Faruk akwai tsananin kishi." Ya zauna ya tankwashe kafa a gabanta, ya yi umarni aka dire tire ɗin. Baiwar ta fice ta bar su, nan bugun zuciyoyinsu ya tsananta. Ya haɗe rai yana ɗebo kunu daga cokali yana bata a karo na farko a rayuwarsa. Wani yanayi ne suke ciki dukkaninsu, a zuciyarsa ya ce, "Ina ma Fatima akwai hankali a tare da ke, na tabbatar sai na fi jin daɗin shayar da ke." Murmushi ta yi masa, ya tsare ta da ido. Tunowa da ya yi da kiran mai martaba ya sa ya yi saurin ajiye kwaf ɗin don jikinsa na rawa. Ya soma kiran hadimanta da ke sashen ya bar su da ita, ya fice ta bi shi da kallo.
Shiru daɗin Anwar yayi yana sauraron sa har ya gama sanar masa da zuwan Fatima masarauta. Tabɗijan ba zai taɓa bari Anwar ya samu Fatima ba matuƙar Faruk yana son ta, dan ya fi shi buƙatar ta, sai dai yana tsananin tausayin ɗan nasa. Faruk ne ya wuce su ƙofar fada ya shiga ciki da sauri. Anwar ya bi shi da kallo cike da damuwa. "Dadi, ina zuwa." Bai jira cewar dadinsa ba, ya bar shi a nan tsaye cike da ruɗani. Ba zai bar gidan nan ba sai ya haɗu da Rumaisa. Ya san yanzu su Momi ba sa sashen Rumaisa. Cikin sauri ya zo zai bi ta sashen Fatima. Ya shiga sashen Rumaisa, ya hango alkyabbar Rumaisa a sashen ta. Yawwa, dama ta same shi, dole yau su warware. Gabansa ne ya faɗi, to Fatima fa? Tunowa da yayi Fatima ba ta cikin hayyacinta. Sai ya kutsa kansa ciki, tana rungume da jinjira tana zuba Fatima rashin mutunci. "Ba ni jinjirar nan," ya faɗa a fusace. Da sauri Fatima ta juya ta kalli Anwar ta gefen ido da mamaki ya kashe ta. Rumaisa ta yi juyi cike da gadara ta ce, "Na san za ka zo ai, mai abu da abinsa." Fatima ta jinjina kai, kamar ya mai abu da abinsa? Tambayar da ta yi wa kanta kenan tana bin su da kallo tana mamakin yadda nan da nan Anwar kalarsa ta sauya. Ya fusata, jijiyoyin kansa suka yi ruɗu-ruɗu a goshinsa. Rumaisa ta miƙa masa ta ce, "Gata, ai uba ba zai taɓa cutar da ɗansa ba. Ka yayyanka ta, ko da yake yanzu ma neman yadda zaka mallaki wannan mahaukaciyar kake yi ko?" Ta nuna Fatima da gabanta ya tsananta faɗuwa. Maganganun suna neman tarwatsa mata zuciya. Bugun zuciyar Fatima ne ya tsananta cike da tsananin rudani da tashin hankali. Kallon su kawai take yi ɗaya bayan ɗaya. Hawa yake ambaliya a fuskar Fatima. Waigowa Anwar yayi, idansa ya sauka a kanta wadda ta jingina da bango, idanuwan ta rufe gam, hawaye ne kawai ke gudu kamar famfo. Huci yayi ya furzar da iska mai zafin gaske. Cikin kiɗimewa ya ƙarasa ya ɗora hannunsa akan kafaɗar Fatima. Jiki a sanyaye, tausayinta da ƙaunarta na ratsa sassan jikinsa. A sanye kira sunanta wanda ta ji kamar ya zuba mata dalma. "Fatima, sannu kin ji, akwai abin da yake miki ciwo ne? Ki faɗa min kin ji, ki buɗe baki ki yi min magana in ji daɗi." Buɗe idon da ta yi ta jefe shi da wani irin kallo mai cike da tuhuma da tsana. Ja da baya yayi, gabansa na faɗuwa. Kallon da Fatima ta yi masa kallo ne na masu hankali ba hauka ba. Yanda ta kafe shi da ido ji yayi ko motsi ba zai iya ba. Tsaki Gimbiya Rumaisa ta yi ta ce, "Aikin banza aikin wofi. Iska na wahalar da mai kayan kara wallahi. Dubi yanda ka susuce ka ɗimauce akan wannan ɗibar iskar." Zabura yayi zai kai mata mari, sai kuma ya sauke hannunsa yana nuna ta da yatsa, jikinsa na tsananin rawa yake maganar. "Dukkan abin da za mu yi ni da ke mu yi. Amma kar ki kuskura ki ce za ki ƙetare kan iyaka, domin Fatima ba sa'ar ki bace. Fatima ta wuce gaban ki zage ta, ki kira ta da ɗibar iska. Matuƙar ina numfashi ba zan taɓa bari wani ya wulaƙanta min matar da zan aura ba. Ita kanta da ta san waye kai da ko kallon ka ba za ta yi ba, tsohon mazinaci, tsohon mashayi." Ƙara Fatima ta ƙwalla ta sa hannu ta toshe kunnuwanta tana kururuwa. Rumaisa na gama magana ta yi murmushi ta bar shi a nan tsaye kamar an dasa shi. Har ta kai ƙofa ta juyo ta ce, "Zan ajiye maka ita inda zaka sa a ɗauke ta, don wannan yarinyar tana barazana da mutuncinka da aure na ni kaina, don haka ka yi gaggawar aikowa a sace maka yarinyar nan. Ka kai ta inda in ta girma za ka ɗauko ta ka ba wa wannan bugun iskar." Ta ɓace ta ba su guri. Hannu ya saka ya kai wa bango naushi har sai da hannun nasa ya fashe, sannan ya juyo ya ga Fatima take juya ƙasan kafet mai laushin gaske riƙe da kanta wanda ke sarawa kamar zai rabe gida biyu. Cikin sauri Galadima ya iso tare da wata kuyanga wanda ta yi kiransa ta shaida masa ta ji ihu da ƙarar Fatima. "Subhanallah, menene ya samu Zara'u? Anwar, na ga kana cikin ɗakin." Ya kalli hannun Anwar da ke fitar da jini ya ce, "Subhanallah, menene ya same ka haka? Aljanin ne ya kawo hari ko?" Girgiza kai Anwar yayi yana kallon Fatima jikinsa a sanyaye. Wani ɓangare na zuciyarsa cike yake da tsananin tsoro da firgici. Me yasa Fatima ta yanka ihu? Me yasa ta rintse idanunta ba ta son budewa tana hawaye? Kar dai Fatima ta ji maganganun da suka tattauna da Rumaisa. Kuyanga Hajara ce ta taimaka wajen ɗago Fatima, Galadima ya shiga kiran sunanta. Kasa buɗe idonta ta yi, zuciyarta na ta farfasa, ko a mafarki ba taɓa tunanin Anwar ba mutumin kirki ba ne. Anwar mazinaci ne, Anwar mashayi ne, kankat Anwar ya yi zina da matar ɗan uwansa. Rushewa ta yi da kuka, bakinta na rawa kamar ana watsa mata ruwan sanyi. Sallama aka yi, muryar Afra ce, ta shigo ta kalli Fatima ta yatsa na fuska, sannan ta dubi Anwar da jini ke zuba a hannunsa, ta dafe ƙirji cikin firgici ta ce, "Yaya, menene ya same ka? Me ya samu hannunka?" Ƙwallar da yake ɓoyewa ce ta zubo a fuskarsa, ƙafafuwansa sun kasa ɗaukansa, da ƙyar ya kalli hannunsa ya kalli Afra da ta zuba masa ido cike da tausayawa. "Yaya, Momi da Dadi suna jiran ka, ka taho mu tafi."
Ta yaya zai iya tafiya ya bar Fatima a nan bayan yana zargin Fatima na cikin hankalinta? Idan ba haka ba, menene yasa Fatima ta faɗa cikin wannan mummunan halin da ta shiga? Wayarsa ce ta shiga ƙara, ya duba ya ga Daɗi ne, ya kalli Afra da ƙyar ya haɗiyi yawu mai kauri da ɗacin gaske ya ce, "Mu je." Ta yi gaba ya juya. Tawun sawun takalminsa Fatima ta ji a hankali ta buɗe jajayen idanuwanta, bakinta ya bushe ƙarau, tausayin Faruk ne ya soma shigarta. Allah sarki Faruk, mutumin kirki. Iso aka nema za a shigo sashen Fatima, Galadima da kuyangar da suke tare suka ba da dama, a tunaninsu Faruk ne. Fatima ta buɗe idanuwanta tana kallon ƙofar ta ga wane ne, sai ta ga ummanta tare da Rabi'a da wasu dogarawa guda biyu. Rabi'a ta rugo da gudu ta faɗa jikin Fatima tana kuka. "Alhamdulillah, Anti Fatima ta tashi, umma ta farka, alhamdulillah. Tunda na ga yaya Anwar na san shine silar samun sauƙinta." Kalmar sunan Anwar da Rabi'a ta faɗa ya sa Fatima ture ta daga jikinta, tana yi mata wani irin kallo mai cike da jin haushi, sai hawaye. Umma kuma ta ƙaraso ta riƙo Fatima ta rungume ta sosai a jikinta, tana shafa kanta, hawaye na ɗiga daga idanuwanta. "Alhamdulillah, Fatima ta tashi ba kamar yadda muka ɗauko ta daga gida ba, sai dai kuma ta samu matsala a kanta, ba ta cikin hankalinta. Fitarsa ɗazun a jikinta ya tafi da hankalinta. Sai dai mu bi ta a hankali, zan yi ƙoƙari wajen samun lafiyarta. Idan ko hakan ya gagara, to tabbas sai an dangana da wanda ya bata magani ta sami idanuwanta. Allah ya bata lafiya." Ya miƙe ya ɗauki ƙwaryar magani da carbinsa ya fice. Bayan da ke ɗakin suka gaida Umma cikin girmamawa, sannan suka ba su waje. Fatima kallon Umma take yi, gabanta na faɗuwa. Ta yaya za ta sanar mata da abin da kunnuwanta suka ji da abin da idanuwanta suka gane mata? Rabi'a cikin damuwa ta soma magana, "Umma, sosai yaya Anwar ya ban tausayi. Allah ya sa ma bai gan mu ba dan wahalar da yake yi da yaya Fatima. Ki duba ki gani, yau suka ce za su zo a yi auren, gashi an kawo ta masarauta." Fatima ta cije bakinta cikin dashewar murya ta ce, "Gara da Allah ya sa ban auri mazinaci ba, ban auri fasiki ba." Dukkaninsu cikin mamaki suke kallonta. Sai dai dama Umma an faɗa musu ta samu matsalar kwakwalwarta. Girgiza kai Umma ta yi ta sauke numfashi ta ce, "Tabbas ya tabbata Fatima kin samu taɓin hankali. Yau Anwar ɗin kike kira da mazinaci fasiki, Allah ya baki lafiya." Riko hannun Umma ta yi ta ce, "Umma, lafiya ta kalau, babu abin da ya samu kwakwalwata. Na farka cikin hankalina sakamakon Anwar da yake kusa, wanda shine sanadin tafiyar Yohana, duk da ba wai ya tafi ba ne gaba ɗaya. Duka sun yi tunanin cewar akwai taɓin hankali tare da ni, hakan ne yasa yau na san wane ne Anwar, har na ji da kunne na daga bakinsa, wanda yana tunanin cewar ni ɗin mahaukaciya ce. Yayi magana da uwar gidan Faruk a gabana." Umma ga lalatai tana kallon Fatima, tabbas Fatima cikin hankalinta take, nan ta kwashe dukkan abin da ta ji ta faɗa musu. Cike da ruɗani Umma ta ce, "Tabbas mutum bai da kama, sanin halin mutum sai Allah." Jikin Umma ne ya mutu yayi sanyi. "Umma, ku riƙe min sirri na, bana so kowa ya san cewa ni ina cikin hankalina. Ina so in ceto Faruk daga faɗawa halaka, don tabbas akwai wani ƙulli da ke cikin gidan nan wanda shi kansa bai sani ba, sannan ba zan taɓa faɗa masa alaƙar da ke tsakanin Faruk da Rumaisa ba. Sannan ba zan taɓa faɗa masa alaƙar da ke tsakanin Anwar da Rumaisa ba. Yanzu zan taimaka masa kamar yadda ya taimake ni." Shiru ta yi, wasu sabbin hawaye na zubowa daga idanuwanta, kalaman Anwar ne ke yawo a cikin kwakwalwarta. In har Anwar ne zai zama silar warakata, to na gwammace in mutu tare da Sadam Yohana. Ba zan taɓa amincewa da wani taimako daga Anwar ba, ta faɗa tana kuka. Sallamar Faruk suka ji, hakan ya sa Fatima ta mai da kanta gefe, bugun zuciyarta ya tsananta. Tsugunnawa Faruk ya yi har ƙasa. Ya ce, "Umma, sannu da zuwa, ina can tare da mai martaba kuka zo." Yaƙe Umma ta yi, zuciyarta dankare da tunani kala-kala na furucin Fatima. Ta ce, "Allah sarki Faruk, babu komai. Sannun ku da ƙoƙari da kuka zama uwar Fatima uban Fatima, tunda bata da kowa, marainiya ce. Ƴan uwan ubanta tunda ya rasu suka watsar da mu, suka fita sha'anin mu. Suke ganin Fatima ita ce silar mutuwar ɗan uwansu." Tausayin Fatima ne ya kama Faruk sosai. Ya saci kallon sashen ta daidai lokacin da ta juyo, idanuwansa da nata suka haɗu waje ɗaya. Ji yayi tamkar wani maganaɗisu yana jansa, yana mamakin ganin idanuwanta jajar, me yasa idonta suka yi ja? Wata sabuwar ƙaunarsa ke ratsa ta, ji take yi kamar ta yi masa magana, kamar ta rungume shi ta ji sanyi da wutar da ke tashi a zuciyarta. Ya ce, "Am Umma, bari na sanarwa da Mama Fulani da mahaifiyata zuwanki, sai ku gaggaisa ko?" Umma ta jinjina kai, Rabi'a kuwa zaune take kamar an dasa ta.
Da daddare bayan tafiyar su Umma, tana tare da Jakadiya da wasu hadimanta waɗanda ke taya ta shiri. Suna magana suna ‘yar hirarsu, amma gaba ɗaya hankalinta baya jikinta, gabanta na faɗuwa. Yau ita ce za a kai fada gaban sarkin gari wanda ya kasance mahaifin Faruk kuma sarki a gare ta. Wata alkyabba mai ruwan zuma suka sanya mata tare da feshe ta da turare mai tsananin ƙamshin gaske, wanda har sai da ta ji yana hawa kanta. Ta yi kyau sosai, Fatima tamkar wata sarauniya ta fito, fuskarta ta yi fes, sai dai ta ɗan faɗa kaɗan. Pink ɗin labbanta sai shining suke yi. Haka suke taka mata baya har ƙofar fada, wadda cike take da jama'ar cikin gidan baki ɗaya. Faruk ya yi masifar kyau cikin kaya irin na 'ya'yan sarauta. Wata jamfa ce a jikinsa baka, sakamakon shi fari ne, har ɗaukar ido take yi. Jakadiya ce ta shigo. "Ranka ya daɗe, Allah ya ja zamanin sarki mai ran ƙarfe, sarkin sarakuna, baya goya marayu, uba ga jama'arsa, gatan kowa. Surukuwarka Fatima Zara tana buƙatar a yi mata izinin shigowa." Mai martaba ya jinjina kai, wani dogari ya ce an bata. Jakadiya ta juya da sauri don shigo da Fatima. Faruk ya tsare ƙofar shigowar da ido, yana so ya ga fuskarta. Mamaki ne ya kashe shi ganin ta cikin alkyabba. Kamshin turaren ta ya bugi kowa da ke cikin ɗakin. Rumaisa da ke gefen Mama Fulani tuni kishi ya taso mata. Duk yadda take da kyau da tsananin kwarjini cikin kayan sarauta, Fatima ta fita. Ita da ba 'yar sarauta ba, nan kowa ya kafe Fatima da ido. Aisha ta kalli sashen da Faruk ke zaune ta yi masa murmushi, shi ma murmushin ya mayar mata. Tare da tsugunne gaban mai martaba yana jinjina kai, sosai ta burge shi, yarinya mai kunya kamar ta ko magana ba ta yi. Ta sunkuyar da kanta ƙasa, sai dai murmushi kawai. Mai martaba ya ce, "Na ba wa Fatima kyautar doki tare da mota ta hawa." Fada ta kace me, Faruk ya jinjina kai cikin farin ciki, haka ta tsugunna gaban Momi wadda tausayin Fatima ta cika ta. Murya ƙasa ƙasa ta ce, "Allah ya raba ki da wannan baƙin aljani da yake tare da ke, kin ji, ya dawo miki da hankalinki." Fatima ta ji wani daɗi sosai, addu'ar surukarta cikin zuciyarta ta ce amin. Gefen su Mama Fulani ta tsugunna wadda ke faman kaɗa kai tana murmushin ƙeta. Fatima ta durƙusa a gabanta ta sa hannunta ƙasa alamar girmamawa. Ƙasa ta yi da kai, ita da Rumaisa suna magana can ƙasa. "Yarinya, na yi matuƙar tausaya miki da kika kasance baki da hankali. Sai dai kuma na yi matuƙar farin ciki da hakan. Hakan ne zai sa in yi amfani da ke wajen kashe mijinki, domin da hannunki zaki kashe shi. Ki daina murnar zuwa gidan sarauta, kin kawo kanki prison da kanki." Hantar cikin Fatima ce ta kaɗa, ta ji ƙafafuwanta sun kasa ɗaukar ta, da ƙyar ta saita nutsuwarta yanda jikinta ke rawa har alkyabbarta na kaɗawa. Faruk na mamakin me Mama Fulani ke faɗa wa Fatima haka ga ta tsugunne a gabanta. Maman Faruk ita ma kallon su take yi cike da zargi, cikin zuciyarta tana fatan Allah ya fidda wannan yarinyar. Jakadiya ta riƙe ta, ganin wajen ɗagowa za ta faɗi, gumi ne yake karyowa a goshinta, haka suka riƙe ta suka fitar da ita. Da sauri Faruk ya miƙe ya bi bayan su, Mama Fulani kuwa farin ciki ta shiga yi cikin fada wanda ya sa mai martaba ƙara jin daɗi sosai. Ya ce, "Da na ce auren sai nan da kwanaki 3, amma zuwan mahaifiyar ta ɗazu ya sa na kusanto da auren, ko da wani lokaci za a iya ɗaurawa." Ku Rumaisa ta ji cikinta na kaɗawa, Faruk zai yi aure. Bayan ita ko saurara ta baya yi, dole lokaci ya yi da za ta yi wani abu wanda hankalinsa zai dawo gare ta. Kaiwa da komowa Anwar yake yi cikin ɗakinsa cikin tashin hankali. Yake kuka sosai. Ga bakinsa ya bushe ko yawu babu. Babban burinsa shine yayi tozali da Fatima, yayi magana da ita, ya samu tabbacin cewar babu sauran hankali a tare da ita. Wayarsa ya ɗauka, nan da nan ya shiga kiran layin Galadima wanda suka yi magana a waje kafin tafiyarsu. "Anwar, kai ke kira da wannan daren haka? Ina ji dai lafiya ko?" "Lafiya lau. Ina so in tafi a daren nan ne nema wa Fatima maganin warakarta. Hakan yasa na kira ka, don ina ji a jikina tamkar akwai wani abu a tare da ita, kamar akwai wani sharri da wannan aljanin ke shiryawa." Nisawa Galadima yayi tare da sauƙi ajiyar zuciya ya ce, "Tabbas ina tsoron abin da zai je ya zo, amma da za ka yi hakan da ka taimaki Gimbiya Fatima." Kiran Fatima da sunan Gimbiya da Anwar ya ji an yi, sai da ya ji kamar an caka masa mashi. Sallama suka yi, ya kalli agogo, ƙarfe 11 ne na dare. Nan da nan ya yi alwala, ya yi sallah raka'a biyu, sannan ya canja kaya, ya zura jallabiya, ya ɗauki makullin mota, gabansa na faɗuwa, tare da addu'ar samun nasara akan wannan tafiya da zai yi, wanda zai sadaukar da rayuwarsa a kanta. Ya sani tabbas idan ya samo maganin warakarta, to ba ta da wani miji sai shi, ba zai taɓa bari Fatima ta yi rayuwa da wani ba sai shi. Matuƙar wani ya nasara auren Fatima kuwa, to.
To ba zai taɓa rabuwa da ita ba. Dan ita ce ruhinsa, shi kawai yana yawo da gangar jikinsa ne. A haka ya buɗe mota ya shiga ya tayar. Ƙarar tada mota da fita ya sa Momi miƙewa ta leƙa ta windo. Hasken fitar motar Anwar ta gani, ta shiga tashin Daddy cikin tashin hankali. Shiga Faruk yana zaune a gefen gadonsa, ya yi tagumi ya kasa sukuni. Ya kuma kasa bacci, yana son ganin Fatima, bai san halin da take ciki ba. Sai kawai aka turo ƙofar. Rumaisa ya gani cikin wasu kayan bacci, riga da wando masu taushi, tana rungume da ‘yarta. "Ke, menene ya kawo ki ɗaki na? Me kika zo yi?" Tambayar da ya yi mata kenan ta zauna a gefen gado. "Ni da ‘yarka mun zo gare ka ne tunda kai gudun mu kake yi. Shin kana ganin kana min adalci kenan? Ni fa matarka ce. Ko dan kaga bana magana, ko dan kaga ban faɗa mai martaba irin zaman da muke yi ba, to wallahi zan sanar masa da yanda kake rayuwa da ni. Ni ma mace ce mai ƙaunar ka. Ko da na san babu ɗigon soyayya ta a zuciyarka, amma ‘yarka fa." Murmushin takaici yayi ce, "Yarki dai ke da ubanta. Ki kwantar da hankalinki, komai ya kusa zuwa ƙarshe. Da zarar gobe likita ya zo, ya ɗibi jini na da nata. Sannan ya ɗibi jininki, za a san ‘yar waye kafin ki kira kanki da matata." Hantar cikin ta ce ta kaɗa, nan da nan hankalin Rumaisa ya tashi, idan ta yi jajir ta kasa koda motsawa. Nan ya bar ta zaune kamar an dasa ta ya fice. Ta miƙe cikin sauri, dole ta san abin yi kafin asirin ta ya tono. Ta kalli ‘yar da ke bacci ta jinjina kai tana kissima abin da zuciyarta ke kissima mata. Sak Yohana ya sauya kamanninsa ya koma Faruk, babu ko bambanci, hatta kayan da Fatima ta ga Faruk da shi ɗazu. Ya tunkari Fatima, ya sani da zarar ya kwanta da ita, idan aka gansu to babu aure tsakaninta da Faruk. Sannan hakan zai ba shi damar ɗauke ta gaba ɗaya. Fatima na zaune ta jingina cike da tunani kala-kala a zuciyarta. Babban burinta shine ta yi tozali da Anwar, ba za ta taɓa iya haƙura ba har sai ta nuna masa ta san ko shi wane ne. Sannan za ta gargaɗe shi akan in ya tona asirin tana da hankali, to shi ma matakin tonon asirinsa ne. Don wannan haukar ita ce za ta ba da damar taimakon Faruk. Ƙwanƙwasa ƙofar aka yi, da sauri ta kalli ƙofar. Haka kawai ta ji gabanta ya faɗi, a sanye ta ce, "Wane ne?" "Ni ne Faruk." Tabbas muryar Faruk ce, to me ya zo yi da daren nan? Baya gudun abin magana kenan. Jikinta na rawa ta tashi da ƙyar ta daga ƙafarta, sai dai a cikin zuciyarta a karo na farko ta samu kanta da yin addu'a kafin ta buɗe ƙofar. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.